Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku mana alaman ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. ‘Yar bautar ƙasa kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Wuri ta samu a inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta. Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta. Mary ce ta zo wucewa ta ganta, da sauri ta ƙarasa gurinta. "Kwafa Salma, lafiya na ganki zaune a nan, ko har doctor ɗin ya sallame ki ne?" Ta tambaye ta cike da kulawa. Tsaki Salma ta yi sannan ta ce, "Wannan ɗan akuyar likitan ba shi da mutunci, kar ki ga irin korar da ya mun ta wulaƙanci kawai don na shiga ofis ɗin shi ba tare da ya bani izini ba, har fa da ce min useless fa." Ke ma Salma, me ya kai ki? Tun kafin fa ki je fa sai da na faɗa miki likitan nan baya son raini, kuma shi a wurin shi abin da kika yi raini ne, shi yasa ya miki haka. Mary ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa. Wani tsakin Salma ta saki sannan ta ce, "Can ta matse mishi. Ni zai nuna wa son girma? Uban waye baya so a girmama shi? Sallama fa na mai amma bai amsa ba." Dariya Mary ta yi sannan ta ce, "Can ta matse mishi ko dai can ta matse miki? Wallahi ke ce za ki ɓata takardunki a banza, shi ko aikinsa yake, wahalarsa ta ƙare. Yau in kika bari ya tashi baki je kun gana ba, wallahi kin kaɗe." Shiru Salma ta yi tana nazarin maganar Mary. Ita ba wai karatun da za ta yi asara ba ne ya dame ta ba, babban tashin hankalinta a ce ya jawo an kore ta a bautar ƙasa shine kawai tashin hankalinta. Jiki a sanyaye ta juya ta koma ofis ɗin ta dunga sallama, bai amsa ba sai da ta kusa minti 20 a tsaye sannan ya amsa ya ba ta izinin shiga. A ɗan tsorata ta shiga, ta samu gefe ɗaya ta rakuɓe, bakinta na rawa ta ce, "Good morning, sir." Ko kallonta bai yi ba, yana ta rubuce-rubuce a wani fayil sannan ya ce, "Who are you?" Ya tambaye ta sanda ya ɗago ido yana kallonta. "Wow," ita Salma ta faɗi. Dan likitan ya kyan shi ya kai kyau ta ko'ina. Duk da tana jin tsanar shi a ranta, amma hakan ba zai hana ganin shi da kyau ba. Dan duk hassadarka ga wanda baka so, ka sha ƙarya ka ce duwawun shi ɗaya ne. I'm Salma Hadi from Abuja, Zaria. Ƙara ɗago ido yayi yana ƙare mata kallo sannan ya yamutsa fuska ya ce, "Da kyau, amma ke ba musulma ba ce ko?" Ya jefo mata tambayar ba tare da ya kuma kallon ta ba. Ran Salma in yayi dubu ya ɓaci game da rainin wayon da likitan yake son yi mata, amma dole ta yi wani abu a kai don ba za ta bar shi ya ci bulus ba. Murmushi ta yi sannan ta ɗan sosa kanta alamar jin kunya sannan ta ce, "Doctor kenan, ashe da gaske ne da aka ce duk likitan da ba musulmi ba in ya ga musulmi yana gane shi. Wallahi sai yanzu na yarda da hakan, da ban yarda ba, sai gashi na ga misali a kanka, tunda gashi kallo ɗaya ka min ka gano ni musulma ce." Ta kai ƙarshen zancen fuskar ta ɗauke da smiling. Ko kallo bata ishe shi ba, bare ta sa ran zai nuna mata ɓacin ran shi. Ci gaba yayi da rubutun shi sai da ya gama tsaf sannan ya miƙe zai fita. Sai da ya kai bakin ƙofa sannan ya ce, "Ƙarfe 7 dot ake hallara a gurin aiki, ko ranar Sunday ne, sai dai ki haƙura da zuwa sabis a ranar. In kika kuskura kika ɓata lokaci ko da minti ɗaya ne, zan koya miki hankali ta yadda ake magana da manya. Duk da cewa ranar Friday ba zuwa nake ba sabida masallacin Juma'a da zan je, ki yi hattara. Am Najib Abdullahi Alƙawai. Bana ɗaukar raini." Yana kaiwa nan ya fice ya bar ta a ofis ɗin, sai juye-juye take, tabbas ta lura sai ta nuna mishi kalarta ta ainihi zai kiyaye ta. Ta jima a ofis ɗin tana tunani kafin daga bisani idonta ya sauka akan wasu kuɗi da ke zube a kan tebul ɗin shi, 'yan dubu-dubu, wanda da gani ta san mancewa ya yi da su a gurin. Cike da fara'a ta ƙarasa gurin kuɗin ta kwashe, ƙirga su ta yi ta ga 10,000 ne. Da sauri ta tura su cikin bra ɗinta ta fice daga ofis ɗin tana jin yau take sallah a gurinta, dama kuɗinta ya ƙare to fa. Cike da farin ciki Salma ta koma Tun a hanya ta tsaya ta siyi duk abin da bata da shi sannan ta ƙarasa.
Fifi ta yi mamakin ganin Salma da kuɗi wanda ta san ba ta da su, don haka ta tambayar ta, "Salma, ina kika samu kuɗi haka?" Dariya ta yi sannan ta ce, "Tsinta na yi a gurin aikinmu." "Wace irin tsintuwa wannan? Wace irin tsintuwa ce wannan ta kuɗi mai yawa? Kuma wa ya faɗa miki in aka tsinci kuɗi ya zama naka? Ko cigiya na san baki ba. Haba Salma, abin da kike yi fa bai dace ba." "To uwar iyayi, na tsinta kuma na kashe. Kar ki dame ni kuma. Ke komai mutum ya yi idonki na kai. Please ki ɗan rage sa ido don Allah." Ta yi tsaki. Fifi ba ta sake magana ba illa zuba mata ido da ta yi. Washe gari da asusuba Salma ta shirya, ƙarfe 6 ta nufi gurin aiki, a can 7 ta yi mata. A ɓangaren su ta riƙa kowa zuwa, don haka ofis ta shige ta yi zamanta. Bata jima ba ta fara jiyo hayaniyar mutane a waje. Tana nan zaune Mary ta shigo. "A'a Salma, ke ne da sassafe haka kamar wacce ta kwana a nan?" Tsaki Salma ta yi sannan ta ce, "Wannan ɗan bala'in ne ya ce kar in bari 7 ta yi ban zo wurin aiki ba. Shi yasa kika ganni a nan da wuri." Ta ƙarasa maganar cikin yanayin damuwa. Dariya Mary ta yi har da tuntsurawa sannan ta ce, "Kin faɗa tarkon doctor. Ki dinga addu'a Allah ya raba ku lafiya don ba shi da daɗin sha'ani sam." Shiru Salma ta yi, akwai ɗan nazari a zuciyarta. Dr. Najib sai ƙarfe 8 ya iso asibiti. Kai tsaye ofis ɗin shi ya shige, yana zama ya kunna kwamfuta da ke haɗe da AC kyamara don ganin abin da ya wakana kafin ya zo. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba sanda ya hangi Salma tana kwashe kuɗin da ya bari a kan tebur jiya, wanda shi in banda yanzu da ya gani ya ma manta da kuɗin. Sosai ya yi mamaki, a ranshi ya ce, "She is so beautiful but ba hali mai kyau. I will make sure that I pay with her intelligence." Ya yi one clear smiling ta gefen bakin shi. Jin doctor ya zo ne ya sa Salma miƙewa ta nufi ofis ɗin shi. Sallama ta yi, ba a jima ba ya amsa ya bata izinin shiga. Tana shiga ta ga ya ƙure ta da ido, har tsarguwa ta ta kama 'yan soshe-soshe alamar rashin gaskiya. "Have a seat," ta ji ya ce. Jiki a sanyaye ta zauna ta gaishe shi ya amsa. Daga haka bai ce mata komai ba ya fara duba marasa lafiya wanda suke mata ne. Kasancewar shi doctor, wasu tambayoyin in yana yi wa patient ɗin har kunya suke ba Salma, shi ko a jikin shi. Ita dai tana sauraron su tana jotting a littafinta na abin da take gani ba za ta iya riƙewa ba. Bai dakatar da duba marasa lafiya ba sai da azahar, don haka miƙewa ya yi ya cire agogon shi ya shiga toilet ya yi alwala ya wuce masallaci. Yana sane ya yi kamar ya manta da agogon, wanda kuɗin shi ya fi 100,000. Yana fita Salma ta ƙarasa haɗa takardun gurin ta adana. Har ta miƙe za ta fita ita ma sai idonta ya sauka a kan agogon. Tsayawa ta yi tana kallon shi tana tunanin ɗauka tana jin tsoro. Ƙarasawa ta yi gurin agogon, sai dai abin da ta hanga a ƙasan tebul ɗin ya fi mata agogon amfani. Kuɗi ne bandir-bandir na 1000 guda huɗu. Jiki na ɓari ta sa hannu ta ɗauki ɗauri ɗaya. Har ta tafi sai kuma ta sake dawowa ta ɗauki ɗaya. Ya zama 200,000 kenan. Cikin aljihunta ta zuba kuɗin ta fice daga ofis ɗin da sauri. Jakarta ta je ta zuba kuɗin a ciki sannan ta yi sallah ta koma ofis ɗin doctor tana ta addu'ar Allah dai ya sa bai duba kuɗin shi ba. Shi ko doctor duk yana sane ya ajiye kuɗin don ya gani iya ƙananan sata ta iya koko har da manya ma manya. Ai kuwa ko da ya dawo daga masallaci dubawa ya ga 1,000 babu, don haka kunna kwamfuta yayi don ya ga yadda abin ya faru. Sosai ya sha mamaki, daga ƙarshe abin ya bashi dariya, ba abin da ya fi bashi dariya kamar yadda ta ɗauki na farko har ta tafi ta ga bai ishe ta ba ta dawo ta ƙara na biyu. Kashe kwamfuta ya shiga tunani ta ina zai ɓullo wannan mai hannun ɓeran da aka haɗa shi aiki da ita. Sallamar Salma ce ta dawo da shi daga duniyar tunani, izinin shigowa ya bata.
Tana shiga ya miƙe a fusace ya ce, "Uban waye ya ɗau?" Bata jira ya faɗa ba, jikinta na rawa, bakinta na karkarwa ta ce, "Wallahi doctor, ban ɗaukar maka kuɗi ba." Dariya ce ta so kama shi ganin yanayin da Salma ta shiga da kewa ya yi. Ya sake daka mata tsawa ya ce, "Kin ji na ce miki an ɗaukar min kuɗi ne? Ba ki jira na gama magana ba kin katse ni. To cewa zan yi wa ya ɗauke takardun da nake aiki a kansu?" Wata uwar ajiyar zuciya ta saki har da dafe ƙirji tana jinjina da bango. Ta lumshe ido na 'yan mintuna. Dariya ce sosai cike da cikin doctor, amma sai ya danne. Salma baki na rawa, gumi na keto mata ta ce, "Ni ne na kwashe na zuba maka a loka. Bari in ɗauko maka." Kamar mazari ta nufi lokar ta ɗauko takardun ta bashi. Suka ci gaba da duba patient lokaci zuwa lokaci. Doctor na lura da yadda Salma take ta fama sakin ajiyar zuciya. Haka suka yi ta duba marasa lafiyar har zuwa sanda suka ida duty. Jiki na ɓari Salma ta fice daga asibitin. A ƙafa take tafiya don gaba ɗaya a rikice take, ta ma kasa tsaida mashin ta hau don tunda take sata bata taɓa yin babba kamar wannan ba. Motar doctor ta ga ya sha gabanta, kaɗan ya rage ta sakin fitsari a wando sabida tsoratar da ta yi. Kasa ci gaba ta yi da tafiyar, shi ko duk yanayin da ta shiga yana lura da ita. Da ƙyar ta ƙaraso inda yake ta ɗan rusuna ta gaishe shi. "Shigo in rage miki hanya," doctor ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Da cewa za ta yi ta gode, sai kuma ta ji tsoron kar ranshi ya ɓaci, wataƙila ma ya gano ita ta ɗaukar masa kuɗi ya tozarta ta a gurin. Don haka ba musu ta shiga motar suka tafi. Sai ƙara rungume jakarta take yi, ta kasa sakinta. "Hala dai jakar nan taki akwai wani abu mai muhimmanci a ciki ko?" Doctor ya ruga mata tambaya. A kiɗime ta waigo tana kallon shi ta ce bakinta na rawa, "A'a wallahi ba kuɗi ba ne a ciki ba," ta bashi amsa tana ƙara riƙe jakarta da kyau. "Ke ko dai kunnenki bai ji da kyau ne? A ina kika ji na ambaci kuɗi?" Jan bakinta ta yi ta yi shiru har suka iso camp ɗin ya sauke ta. Har ta sauka daga motar sai ya leƙo da kanshi ta window ya ce, "To a kashe lafiya." Yana faɗin hakan ya ja motar shi ya bar ta a gurin tana nazarin kalmar shi. A kashe lafiya, to me yake nufi kenan? Salma ta tambayi kanta. Rashin amsa ne ya sa ta juya ta wuce ɗakin su. Mu haɗu a kashi